Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Siyasa ko Ƙabilanci, wanda yake zuwar muku yanzu daga tashar Kundin Hausa Novels. Lilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda a falo ya kuma iske yara suna kallon cartoon na Larabci. Sun maida hankalinsu sosai a kan TV. Don haka bai yi magana ba ya shiga ɓangaren Anisa. Zaune ya tadda ta a falo, sai dai kallo ɗaya ya mata ya gane ta sha kuka. Zama ya yi kujerar da ke kallonta, cikin tsare gida ya ce, "Lafiya dai ko?" Maganarsa ta kuma tunzuro Anisa, ta wani turo baki gaba tana kuma ɗaure fuska ita ma. A tsiwace ta ce, "Wai me na maka kake wulaƙanta ni irin haka? Me laifina don na so ka? Ko kuwa wannan shi ne salon sakayyar da za ka min bayan ka rabo ni da ƙasata da iyayena?" Wani banzan kallo ya mata wanda ya sa ta ɓame bakinta babu shiri. Ta san halinsa sarai, ya tsani raini da rashin tausasa harshe, amma ita ma ranta ne ya gama ɓaci a kan abin da ya mata da safe. Bai ishe shi ba ya ƙara mata wani yanzu. Maimakon ya ba ta amsoshin maganganunta sai cewa ya yi, "Me ya haɗa ki da Amatullah da safe?" Ranta ya kuma ɓaci. Shaiɗan na angiza zuciyarta ta ce, "Wow! Dama munafunci na aka yi a wajenka, shi ya sa kake wulaƙanta ni? Ita kuma da salon da ta shigo gidan kenan. Ita kuma da salon da ta shigo gidan kenan kai ma miji munafuncin kishiyoyi? Anisa, kar fa ki bari fushina ya kai ƙarshe a kanki. Ki sanar min abin da na tambaye ki." A faɗace ya yi maganar, amma hakan bai hana muryarsa fita cikin sanyi ba da nutsuwa. Duk da Anisa ta kai ƙarshe a ɓacin ranta, hakan bai hana ta tsorata da shi ba. Ta san halinsa sarai, duk abin da ka ga ya tanka a kansa, to lallai ya ɗauke shi da girma. Amma komai matarsa za ta masa na ɓacin rai, ba ta isa ya mata ihu ba, sai dai ya yi abin da ke ma zai baƙanta ranki cikin ruwan sanyi. Rabonta da ta ga irin wannan fushin a tare da shi tun faɗan ƙarshe da suka yi da Fatima, lokacin da ya haɗe su gida ɗaya. Don lokacin ma dukkansu gida ya ce su tafi sai ya zo. Sai da babansa ya hana sannan ya haƙura saboda gaya masa da suka je suka yi. Tunaninta ya katse lokacin da ta ga ya miƙe ya fice, bai sake ce mata komai ba. Binsa ta yi da kallo, ranta na suya da mamakin Amatullah. Lallai za ta gyara ma yarinyar nan zama a gidan nan. Wato ita kuma nata salon haɗa faɗa da miji ko? Idonta har ya kai tsaurin haka? Ai ko ta yi na farko ta yi na ƙarshe, za ta shayar da ita mamaki. Na ce, hmm. Yanzun ma yaran ba su lura ba har ya haye samansu, ransa gaba ɗaya a ɓace yake da Anisa. Don har ga Allah ba zai ɗauki ƙuntata ma marainiyar Allah ba. Mahaifinta ya ba shi ita ne don ganin zai iya riƙe masa ita. Ba kuma zai yi wani ya ƙuntata ta ya bari ba ko da wane ne wallahi. Kayansa ya cire ya shiga wanka, ko da ya fito ƙananun kaya ya saka. Baƙin dogon wando da farar t-shirt mai gajeren hannu. Ya ɗan fesa turare ya dawo falonsa. Sai da ya buɗe firij ya ɗauko ruwa, ya ɗauki kofi da aka jera a wata 'yar glass drawer, sannan ya zauna saman kujera. Ko da ya sha ruwan sai ya zame ya kwanta tare da lumshe idanunsa. Ba barci yake ba, tunanin tattaunawarsu da Alhaji Sabi'u yake yi, da kuma yadda suka tsara abubuwa. A haka har tunaninsa ya koma kan rayuwar da ta shuɗe. Kewar brother ɗinsa ta dawo masa sabuwa a zuciya. A yanzun abubuwa da yawa suna damun zuciyarsa, amma babu wanda zai sanar ma. Ya share 'yan ƙwallar da suka tarar masa a gefen ido kamar ya kai dubansa ga agogo.
Ya share 'yar ƙwallar da suka tarar masa a gefen ido kafin ya kai dubansa ga agogo. Ƙarfe 9:30 da minti 4. Wayarsa ya jawo da zummar kiran Fatima, sai kuma ga kiranta ya shigo. Guntun murmushi ya yi sannan ya ɗaga. Sai da ta masa sallama ya amsa sannan ta ce, "Na ji ka shiru ne Nurina, ko ka fasa ne?" Ɗan huci ya furzar kafin ya ce, "A'a my tea, yara fa? Ga su nan har sun gaji da jiranka sun kwanta saboda school." "Ok, su min afuwa, tunda sun kwanta ku zo kawai." "Ok" kawai ta faɗa ta yanke wayar. Amatullah ya kira, tana ganin kiransa gabanta ya faɗi, a tsorace ta ɗaga wayar. Muryarta har zuga take, kansa kawai ya ɗan girgiza ya ce, "Khadija, kin kwanta ne?" Sunan da ya kira ta da shi ne ya sa ta ɗan jin sassauci a zuciyarta. Don ta kula sai a kan muhimmancin abu yake kiran ainihin sunan nata. A sanyaye ta ce, "A'a, karatu nake yi." Murmushi ya mai sauti ya ce, "Ok tom, ki zo sama na yanzun nan." Bai jira amsar ta ba ya kashe kiran. Hannu ta sa a ka tana faɗin, "Na shiga ɗari ni Khadija, me kuma zan ma uncle a daren nan?"
Maganar Fa'iza ta kuma faɗo mata a rai. In har yau ya buƙaci ki karɓi kwananki, wallahi ki karɓa. Kuma in ya buƙace ki, kar ki bijire masa. Yanda yanzu ake yayin mutuwar nan, da sauri ta ce, ba zan iya ba wallahi Fa'iza, ba zan iya haɗa shimfiɗa da uncle ba. Na shiga uku ni Khadija, wayyo Amina. Yadda take safa da Marwa a tsakar falon sai ta bani dariya da tausayi. A can kuwa uncle ita ma Anisa ya kira ta, cike da tsoro ta ɗaga. Ki same ni a sama, kawai ya ce ya yanke wayar. Ta kuma tsorata, don haka ta tafi sukuku zuciyarta na nadamar abin da ta masa ɗazun. Kusan a tare suka iso da Fatima, dan zaman Fatima kenan ta shigo. Murmushin da yake ma Fatima tuni ya ɗauke daga fuskarsa, ganin Anisa. Bayan ya taimaka ma Fatima ta zauna kusa da shi, ya maida idonsa ga TV ba tare da ya kalli ko sashin da Anisa take ba. Duk da Fatima ta lura da canzawarsa, hakan bai sa ta fuskanci wani abu ba tsakaninsa da Anisa. Kusan mintuna 5 da zaman su babu labarin Amatullah, wayarsa ya ɗauka ya kuma kiranta. Tana ɗagawa da sauri ta ce, ga ni nan zuwa uncle, toilet na shiga. Bai ce komai ba ya yanke wayar. Ƙirjin Amatullah na dukan ɗari-ɗari ta yi sallama a ƙofar falon. Su duk suka amsa banda Anisa. Shigo mana, ta jiyo muryar uncle. Kanta a ƙasa ta shigo don duk ta ga slippers ɗin su Fatima a ƙofar falon. Maimakon ta zauna a kujera kamar yadda suka yi, sai ta zauna a ƙasa. Fatima ta ce, haba Amatullah, tashi ki hau kujera mana. A'a anty, nan ma yayi, ina yini? Amsawa Fatima ta yi cikin fara'a don son ƙular da Anisa. Ai ko ta shaƙa. Amatullah ta kalli sashin da Anisa take ta ce, ina yini? Shiru Anisa ta yi ta ƙi amsawa tamkar ba ta ji ba. Wata uwar harara uncle ya maka mata, babu shiri ta amsa gaisuwar. Amatullah kan baki ta taɓe. Ta ɗan saci kallon uncle ta ga shi ma ita ɗin yake kallo, amma fuskarsa babu walwala. Kau da idonta ta yi azamar yi tana gyara zamanta sosai. Kusan mintuna 2 ya gyaran murya sannan ya musu sallama. A tare suka amsa masa. Addu'a ya yi kafin ya fara da abin da ya tara su. Alhamdulillah. Da farko dai zan fara da muku nasiha akan halin zamantakewar rayuwa. Duk yanda ka rayu da wani, mala'ikun Allah kan rubuta kyautatawarka gare shi ko cutarwarka a gare shi. Kuma a ranar kiyama zai muku hisabi akan wannan zaman tabbas. Don haka ake son ka kasance mai kyakkyawan zuciya a kowane irin hali. Ka riƙe kowa da zuciya ɗaya. Shi kishi ba hauka ba ne ba. Duk abin da ka ga Ubangiji ya halatta ga bawansa, to shi ya san dalilin haka. Ina mai gargaɗar ku da ku ji tsoron Allah akan cutar da juna ko da da mummunan kallo ne bare magana. Ni dai har ga Allah ban auri kowaccenku don ba na son ta ba. Duk ɗinku so iri ɗaya nake muku. Bambanci yana ga yanayin yadda kowaccenku ta kyautata min. Don ita zuciya takan karkata ne ga mai kyautata mata. Insha Allahu kuma na yi alƙawarin kare ma kowaccenku mutuncinta da haƙƙinta. Ban ce muku ni ɗin daban ne a cikin mazan duniya ko Hausa Fulani ba. Sai dai ina mai tabbatar muku zan yi duk wani ƙoƙarin samun tazara wajen kyautata ma iyalina tsakanina da sauran maza. Don tabbas akwai kuskure da sauran maza kan yi, musamman mazan Hausa Fulani ma. Za ku ga namiji Bahaushe mafi akasarinsu sun ɗauka cewa aure ba komai ba ne face jima'i da tara zuri'a. Hakan ne ma ya sa yana da wuya ka ga ma'aurata suna sumbatar juna a goshi ko a kumatu. Kuma idan ka ga sun rungume juna to labari mai daɗi ne ya samu. Yana da wuya ka ga miji yana baiwa matarsa abinci a baki. Idan ka ga hakan kuwa to ka tabbata matar ce ba ta da lafiya. Shi ma ba kowanne ke ma yin. Idan ka ga hakan to kuwa ka tabbata matar ce ba ta da lafiya. Shi ma ba kowa ne ke yin wannan ƙoƙarin ba. Wani ma yana kallon matar zai tsallake ya tafi ga harkokinsa. A ganinsa ba shi da lokacin zama ya kula da ita ma a haukarsa. Idan ba a drama ko novels ba, zai yi wuya ka ga miji ya buɗe wa matarsa ƙofar mota ko taimaka mata da rainon yaransa. Ko ma ɗaukar yaron gaba ɗaya. Wani sai ki samu in an masa haihuwa daga ya ɗauki ɗan ya masa huɗubar suna ba zai sake ba, sai idan yaron yana cikin matsanancin ciwo ko ya mutu ya ɗauki gawarsa. Amma ba wai haka kawai ba don jin daɗi. A tunaninsa raino sai mata, shi nashi kawai ya nemo abinci ne ya ba su. Babu maganar neman shaƙuwa tsakanin 'ya'ya da mahaifi. To mahaifiyarsu ma bata samu ba bare kuma su yaran. Abu guda ɗaya da yake sanya magidanci a arewa ya taɓa wuyan matarsa shine lokacin da take ƙorafin zazzaɓi yana damunta. Ba zai kuma ƙara taɓawa ba sai wani sabon zazzaɓin ya zo. Ko faɗa ya haɗa su ɓacin rai ya saka shi shaƙe wuyan domin mata hukunci. Sai ka ce ya samu dabba ko baiwarsa. Lokaci ɗaya ne za ka ga miji ya ɗauko matarsa a hannu, lokacin kuwa shine idan ta fara labour.
Wato naƙuda, zai kai ta asibiti ko daren farkonsu yana ji da zumuɗin son samun biyan buƙatarsa. Ko kuma in ta mutu ya fiddo gawarta daga asibitin ko ɗakinta. Haka ma yi mata wanka ko su yi tare. Idan ka ga haka sai dai wankan gawarta bayan mutuwarta, shi ma idan an samu mai mata shi kenan. Amma ko da wasa ba ta isa gifta banɗaki ba idan yana wanka. Ko da wani abu ya manta zai ce ta kawo masa, ko dai ta miƙa ta katanga ko kuma ya ɗan buɗe ƙofar kaɗan ya karɓa ya koma. Ita kuma fuskarta na gefe gudun ma kar ta kalle shi ya ce ba ta da kunya. Idan ka ga ma'aurata na zaune a waje da daddare, kada ka ɗauka tsabar soyayya ce. Maganin sauro suka watsa a ɗaki suna jira warin ya ragu, ko kuma ɓera ya mutu sun kasa zama a ɗakin ko zafi ne. Mafi yawa ma za ka ga tabarmar kowa daban. Yawanci mata idan ka ga sun saya wa mazajensu wani abu kyauta, to ka tabbatar an kwantar da mazajen ne a gadon asibiti. Sannan ne mai tausayi za ka ga ta sayi lemo da ayaba ta kawo masa. Idan ka ga ma'aurata suna tsere-tsere, to ka tabbata abin tsoro suka gani. Kowa yana ta kansa ko kuma faɗa suke yana son dukan da ta tsere don tsoro, shi kuma ya biyo ta yana bambamin masifar son kama ta ya mata hukunci, amma ba soyayya ba. Idan ka ga ma'aurata tare sun fito da yammaci suna tafiya ba wai shawagi suka fito ba. Yawanci ƙara za su kai ma wani da ya doki ɗansu ko kuma wani abun tashin hankali ya riske su. Kowanne yana gida sai su fito a tare domin zuwa. A lokaci ɗaya ne mace ke kallon idon mijinta dab da dab lokacin da ya nemi taimakon don wani abu da ya faɗa cikin idanunsa ko kuma ita ya faɗa mata a nata idon. Idan aka yi sa'a miji ya zama mai ba wa iyalinsa kulawa, sai ka ji jama'a suna cewa ai mijin Hajiya ne, bawan mata, ko kuma ta gama da shi, ko ɗan kwali ya ja hula. Ƙarshe ma ka ji ana kiransa da mijinta ce. Gabaki ɗaya an ɗauki aure tamkar azaba. Abin da ake yin sa bisa turbar soyayya da ƙauna da koyi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan za ka binciki gidan auren Malam Bahaushe 99 za ka samu sun bar koyarwar addini sun koma nasu tsarin mara ɓullewa. Shi ya sa kullum matan ke cutuwa da azabtuwa suna kallon gidan auren prison ma ya fi shi sauƙin zama. Da mace ta yi watanni 2 gidan miji aka yi rashin sa'a ta samu ciki a wannan tsakanin, to ta zama tsohuwa ga mijinta. Komin ƙoƙarin na ta gyara masa kanta a ɗage yake kallonta. Yanzu idonsa ya koma kan 'yan matan waje kuma. Shi ya sa sai ki ga ka ajiye mace huɗu a gidanka amma idonka bai daina hange-hangen 'yan matan layinku ba. Soyayya ta zama ta titi ce kawai saboda ana ɗaukan juna. Soyayya ta zama ta titi ce kawai saboda ana ɗokin juna. To ta yaya za a samu raguwar mace-macen aure a arewacin ƙasar nan? Babu abin da addininmu bai zo mana da shi ba. Amma duk mun zubar sai Yahudawa ke yi. Yanzu kuma muna ƙoƙarin komawa koyi da su. Shi ya sa kuma sai ku ga soyayyar babu wani tsarin burgewa saboda an cire muhimman abubuwan da Manzon Allah ya koyar da mu. Tunda babu kunya, babu girmama juna a soyayyar ɗan boko ko kaɗan. A kowane waje gaban kowa zai mata duk abin da ya zo kansa, ko shi ma ya mata don nuna suna son juna. Sannan kowannensu yana da ‘yanci babu tazarar girmama juna a tsakaninsu da zai nuna shi miji ne ita mace ce. To ta yaya za a sami yadda ake buƙata a ganin ku? Su duka ukun suka girgiza kai suna faɗin babu. Yanisa yana bin su da kallo ɗai-ɗai cikin tausasa harshe ya ce, to ina roƙon ku, ba na son irin wannan makauniyar rayuwar. Ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Fatima, ke ce babba, ki ci gaba da riƙe girmanki, idan lamarin gidana ya ɓaci, ke zan fara zarga. Haka kuma Anisa da Khadija, kar na sake na ji wani raini ya shiga tsakaninku da Fatima. Duk da ke Anisa kina ganin kusan shekarunku ɗaya, to a gidana ita ce babbarki ko da kuwa kin girme ta. Ki riƙe girmanki ke ma Anisa. Dan kina sama da Amatullah idan kika rinƙa mata abu marasa kyau ke ce za ki zubar da ƙimarki a idonta. Sannan ke kuma Khadija ki sani daga Fatima har Anisa gaba da ke suke ko da ban aure ki ba a matsayin iyaye suke a wajenki. Ki kiyayi ma wata rashin kunya a cikinsu. Idan na ji haka zan yi matuƙar ɓata ranki ne. Gaba ɗayansu kowacce gyaɗa kanta ta yi alamar amsawa. Ya ce Allah ya muku albarka ya kuma ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Suka amsa da amin. Yauwa sai maganar kwana. Daga yau Khadija za ta fara kwanakinta 7 da shari'a ta tsara. Sai kuma bayan ta gama a ci gaba da kwanakin da za ku zaɓa a yanzu. Na ba ku zaɓi kwana biyu ko uku uku ko ɗaya ɗaya. Wanne ne zaɓin ku? Duk shiru suka yi alamar tunani. Anisa ta ce ni dai a nawa ra'ayin kwana ɗaya ɗaya amma idan ana ganin bibbiyun zai fi shi ma ban da matsala. Kwana 3 dai ya yi min nisa ba za ka ga mijinka ba har kwana 6 kenan. Haba ku dai duba lamarin nan.
Murmushi kawai uncle yayi bai ce komai ba sai kallon Fatima da yayi alamar ta ce wani abu ita ma. Murmushi kawai uncle yayi bai ce komai ba sai kallon Fatima da yayi alamar ta ce wani abu ita ma. Murmushin mugunta ta yi, ita ma ta fi son bibbiyun, amma don ta baƙanta ran Anisa ta ce, "Ni kuma a nawa ganin ukun zai fi, sai ka more sosai da mijinka yadda ya kamata ko kuwa? Amma idan an tsaya a biyun ma ba ni da matsala ni ma." Wani azababben kallo Anisa ta mata, ba dai ta ce komai ba. Nan ma murmushi ya kai dubansa ga Amatullah, wadda tun da aka fara maganar kanta a ƙasa tana wasa da bezar gyalenta. Tana jin su sarai amma a ganinta maganar ta manya ce, shi yasa ma ta yi ƙasa da kanta. "Khadija, ke fa baki ce komai ba." Kanta ta girgiza alamar ba ta da abin faɗa. "Me yasa? Ke ma matar gidan ce ai. Kuma kina da haƙƙin faɗin ra'ayinki. Faɗin kwana nawa kike buƙata ke?" Duk da tahowar wani kuka haka ta danne sa don ba ta son su ga lagonta. Murya a sanye ta ce, "Uncle, ni dai duk yadda su aunty suka tsaya ya min. Ni da ma za a ce ni a ciki, na fi buƙatar hakan." Ajiyar zuciya Fatima ta yi ta ce, "Gulma kenan yarinya." Ita ko Anisa bayan ta antaya ma Amatullah harara ta ce, "Munafuka," a zuciyarta. Uncle kam wani ƙasaitaccen murmushi ya kuma gyara zamansa ya ce, "Ai cire kin nan ba abu ne mai yiwuwa ba, Khadija." Daga nan ya maida kallonsa ga su Anisa da kowa haushi ke nukurkusar ranta ya ce, "Anyway, duk na ji zaɓin ku, amma tunda na ga kowannen ku na da zaɓin ra'ayi ɗaya, why not mu zauna a kansa kawai? Ina ga kwana bibbiyun ya yi, okay?" Gaba ɗaya suka ce ya yi, amma banda Amatullah da ko kallonsu ta kasa yi. Daga nan nasiha ya kuma musu mai ratsa jiki da ɓargo, sannan suka rufe da addu'a ya sallame su. Bayan sun miƙe ya kalli Amatullah da ke ta hanzarin fara fita ya ce, "Khadija." Cak ta tsaya zuciyarta na dukan hamsin-hamsin. Ta jiyo da ƙyar amma ba ta kalle shi ba. Murmushi ya ce, "A kawo min abinci na, ina jin yunwa." Fatima har ta saka ƙafarta waje ta ji abin da ya ce. Murmushin mugunta ta yi don ta san Anisa ce ta yi abincin ba Amatullah ba. Ita ma Amatullah ɗin ya wuta haɗiye da ƙyar sannan ta ce, "Uncle, Anty Anisa ce ta yi girkin ai." Kallon Anisa ya yi kaɗan ya kau da kai don ganin ta cika fam. "Ko da ita ta yin ai ke ce ya dace ki bani ɗin ko?" Kanta ta jinjina masa kawai ta fice a sanyaye. Anisa har za ta yi magana kuma ko me ta tuna sai ta yi shiru ta juya ta fita rai a ɓace. Wata 'yar dariyar mugunta ya gyara zamansa. Dariya ce ta kusan kuɓuce ma Amatullah amma ta yi ƙoƙarin dannewa. Dariyar tata ta zo ne kam saboda ganin yadda Anisa take sakowa daga benen tamkar wadda aka biyo. Ta yi ƙoƙarin kawar da kanta gefe tana ci gaba da jera kulolin abincin bisa tiren da ta ɗauko. Sai da Anisa ta yi mata wani kallo sannan ta shige ɓangarenta tana murmushin muguntar da ta shirya ma Amatullah ita ma. Sarai Amatullah ta ga mugun kallon da Anisa ta mata, amma bai dame ta ba. Ta dai nemi tsarin Allah daga sharrinta a zuciya, don ta san tabbas wannan kallon ba zai zamto na alkhairi ba ne. Gyara mayafinta ta yi sannan ta ɗauki tiren abincin ta yi sama, komai cike da dauriya take yin sa. Amma ƙasa ranta ita kaɗai ta san a fargabar da take. Sallama ta yi a ƙofar falon ba tare da ta shiga ba. Uncle da ke kishingiɗe har yanzu inda suka bar sa ya amsa yana kallon ƙofar. "Shigo mana," ya faɗa yana mai da kallonsa ga TV. Sai da ta ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ta tura labulen ta ajiye tiren ta shigo. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya na ga kin daɗe?" Kanta ta kaɗa masa kawai tana ajiye tiren bisa center table ɗin da ke tsakiyar falon. Hakan ne ya saka shi juyowa ya kalle ta. Daidai ita ma ta ɗago za ta ce masa ga abincin suka haɗa ido. Da sauri ta sauke nata, shi ma janye nasa ya tashi zaune yana murmushi. Ƙarar tibin ya rage yana faɗin, "Sauke ƙasa ki janye tebul ɗin, bana cin abinci a sama." Nan ma bata ce komai ba ta sauke kamar yadda ya umarce ta. Ƙasa ya dawo ya zauna, ita kuma ta durƙusa a gabansa tana sauke kulolin daga tiren. Har za ta fara zubawa ya ce, "Zauna da kyau mana." Still nan ma dai bata tanka ba ta gyara zamanta tare da tanƙwashe ƙafafunta. Ta fara zuba masa abincin. Tuwon alkama ne miyar ɗanyen kuɓewa sai ƙamshin curry ke tashi mai daɗi. So a ɓangaren abinci babu sakarai a matan uncle, kowacce gwana ce. "My best, wannan abincin ya yi yawa ai, ko za ki ci ne?" Da sauri ta kaɗa kanta alamar a'a, ya ɗan murmusa kaɗan. "Wai an ɗinke bakin ne?" A sanyaye ta ce, "A'a uncle." "Ok, duk jan aji ne irin na amare." Ba shiri ta sa hannu ta rufe fuskarta tana faɗin, "Kai uncle." "Allah kuwa my best. Na ji ki tsit ne amma ina ruwan wanke hannu? Bara na ɗauko, na manta ne." Bai ce komai ba sai dai har ta fita yana binta da kallo. A fili ya ce, "Allah kenan mai tsara al'amura." Shi ko da a mafarki bai ma taɓa tunanin Amatullah a jerin matansa ba.
Ko da matan nasa ke yin kishi da ita a baya, wallahi shi baya jin komai a ransa game da ita. Kallon ɗiya yake mata tamkar su Sahib. Amma Ubangiji gagara misali, sai gashi ya canza al'amura tamkar wani labarin tatsuniyoyi ko fina-finai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni, Maman Al'amin.